Jama'a, ku karkaɗa kunnuwanku ku ji sabon labari. Hamisu Breaker, wata baiwar Allah na matuƙar son sa. Maybe mutane kun san wannan baiwar Allah, har yau wallahi tana ikirarin tana son shi sosai. Amma jama'a, ku zo ku ji da idanuwanku ku kalla.
Har gobe, har jibi, har gata, har kullum, a kaina, a tunanina, kawai ina ji cewar zan iya rayuwa da shi a kowane hali. A ce yau baya da kafa, baya da hannu, baya da aikin yi, baya da abinci, baya da wurin zama, cikin titi yake, zan je in zauna.
Kai kana ina, bawan Allah? Wannan abin kuma ka bashi, ana son ka, ana tunani ko da baka da kafa, baka da hannu, ka san waye kai.
No, ni da akwai uzurin da nake mishi.
Uzuri?
Ya, akwai uzuri.
Wani uzuri?
Uzurin shine avant c'était pas comme ça.
To, si, ce n'était pas comme ça avant, mais c'est toujours la même chose.
Oui, kaman yanzu kina cikin ma'aikata, kin fara aiki. Da kika fara aiki a wannan lokacin, wanda kuke tare za ku ci gaba da yin abubuwa comme d'habitude et comme avant. Mais daga lokacin da matsayinki ya canza daga na farko, jar aka kika samu
Samu ɗaukaka. Yeah.
Daga wannan lokacin tu vas plus reconnaître tes vrais amis et tes vrais amours même. Moi, je pense que c'est ça. Rayuwa tana juyawa.
Tana canzawa, ɗan adam Yana
Tana canzawa. Ya, dan adam yana canzawa. Shi yasa, parce que da tashin farko da muka tashi da ni da shi, tout allait bien, komai daidai, yana jin magana na, ina jin maganansa. Et puis daga baya kawai même pour lui parler, in mishi magana ma ina shakku, parce que il est devenu quelqu'un d'autre qui n'est pas la wanda na sani.
Ba mutum da kika sani a da ba.
Voilà, donc il a beaucoup changé.
Menene shawaran da zaki iya bashi?